Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Auwal Ali Umar, kuma ni ne mamallakin wannan channel mai suna Mu Koyi Crypto TV channel. Kamar yadda kuka sani, a yau insha Allahu sabon bidiyo ne zamuyi a wannan class mai albarka mai suna a Arbitrage Trading a VIP group. To ba tare da ɓata lokaci ba, wannan alternatives ne kamar yadda na gaya mana ga waɗanda ba su da TransferWise ko kuma ba su da CDC amma kuma suna so su yi international transaction. Mun yi bayani a ciki sosai akan wannan wallet mai albarka, sannan kuma da abubuwan da ta ƙunsa, amma kuma tana da sammatsi wajen aiki da ita, domin mistake kaɗan idan ka yi za ka iya rasa kuɗinka. Shi yasa duk matsalolin da ake fuskanta za mu tattauna su, wasu mun tattauna a cikin group, wasu kuma za mu ƙarasa bayan mun kammala wannan class da yardar Allah. Wannan wallet ba wata wallet ba ce illa wannan wallet mai suna, ko kuma zan ajiye mana link wanda za mu je mu downloading ɗinta insha Allah. Yanzu kai tsaye bari in tafi a cikin ainihin wannan wallet mu fara abin da ya kamata. Kamar yadda kuke gani, ga wallet ɗin nan, yanzu zan buɗe ta. Zan buɗe ta. Ina da account kuma na yi verifying su, amma saboda a gane yadda take aiki zan sake buɗe wani sabon account domin mutane su ga yadda ake amfani da ita insha Allah. Kamar yadda kuke gani a gashi nan, akwai opportunities da yawa a tattare da wannan wallet ɗin wanda duk za mu yi magana a ciki a cikin wannan group da yardar Allah. Yanzu nan da kuke gani nan, gashi nan market cap ne, yana da amfaninsa, top gaining yana da amfaninsa, biggest dip yana da amfaninsa, most traded shi ma kowanne da amfaninsa. Sannan kuma akwai yanda ake karantar wannan ainihin chart da kuke gani. Nan kuma da kuke gani ɓangare ne na asset gaba ɗaya da ake da shi, gashi nan. So yanzu zan zo na buɗe account ne, tunda ɓangaren mu maganar muna magana arbitrage trading ne. Inda za ka zo kawai idan kana da account da su, idan kana da account ka yi creating account, misali ka yi creating account, za ka zo ka danna nan kawai ka ce sign in. In dai ba ka yi ba kuma za ka zo ka ce to create account. Abin da kawai za ka fara yi shine za ka shigar da email address ɗinka. @yahoo.com. Bayan ka riga ka shigar, sai ka danna next. Kana danna next, sai za su ce ka zaɓi username. Username ɗin kuma ya kasance minimum of 5 characters. Misali Husna, Husna, gashi nan na zaɓi Husna kawai in bar shi. To tunda 5 ne, kaga H is 1, U 2, S 3, N 4 Y Y. Na danna ya tafi. To sai su ce kai creating password. In wajen da za ka yi creating password ya kasance ya kai 12. Letter, ka sa letter ɗaya, ka sa number ɗaya, ka sa special character. To yanzu misali bari in yi wannan, misali zan iya cewa Husna, Husna, gashi nan kun ga letter, na yi amfani da letter. Misali zan sa 1 2 3 4 5, kun ga na yi amfani da number ko. To sai in ce misali zan iya zuwa in sa at. To kun ga amma bai kai a 5 6 7 8 9. To kun ga ya kai 12 characters. To sai kuma in zo in sa wata character a gaba, in na ga dama zai iya wucewa. Yanzu special character ne ya rage kawai. To zan zo in saka a wata character a gaba saboda tsaro. Zan iya saka wannan signing ɗin, zan iya saka wannan, zan iya ƙarawa duk wanda na ga dama. To 12 to above kenan. To shi kenan, yanzu zan danna sai zan rufe. To gashi nan yanda kuke gani, password ya yi creating, komai ya yi yanda ake so kawai. To zan danna next. Na danna next, za su a ce na zaɓi a country ɗina. Nan da kuke gani nan, wannan abin da kuke gani a location ne, saboda zai yi accessing device location ɗinka. Sai ka ce allow, saboda menene? Kar su ga a ko da wani abu ne automatic za su kunna shi saboda su tracking location ɗinka. Kawai sai ka ce create account. To amma kun gani username is taken, wani ya riga ya ɗauki a username ɗinsa. To zan iya ƙara creating wani, ce Husna, Husna, in ce misali 1 2 K, misali in bar shi haka, danna.
Gashi nan yanzu kun ga ya ɗauka. So za su tura mini da activation code, yana nan cikin email ɗina. Zan zo sai na rubuta shi a nan. Ok, za su tura, in na buɗe za su ce sai na zo na pasting code ɗin a nan gurin. Shine nan gurin zai zama active idan na pasting. To yanzu kai tsaye zan je na nemo. Yanzu kai tsaye da kuke gani na riga na shigo cikin email ɗin Husna. In na ga dama zan iya cewa activate account, ko kuma tun da ta app nake so zan iya zuwa kawai na danna wannan na kwafa kawai, sai na koma, sai na dawo nan gurin ɗin da suka ce, sai na pasting ɗinsa. Sai na danne, sai na pasting, gashi nan ya shigo automatically, abin zai a login ɗina. So kun ga "Account activated, now verify your identity to buy and sell cryptocurrency." In na ga dama, in ba verification zan yi ba, zan iya skipping. Yanzu bari in danna verify ku ga abubuwan da suke a buƙata wajen verification. Abin da za su yi a buƙata: international country code, sai ka sa phone number. Yanzu zan saka international country code ɗina. Misali zan zo in saka plus, gashi nan 234, automatically zai kai mun Nigeria. Zan sa 70, sai in zo misali bari in tsayar in nemo number da zan yi aiki da ita saboda yauwa. To wannan ita ce number da nake so na yi aiki da ita a yanzu. For now kawai sai in zo in danna nan, sai na kwafa. Na danna wannan link ɗin sau ɗaya zai bani damar copy, sai na koma can, sai na zo sai na yi saka ta a nan. Kawai zan goge wannan, sai na pasting ɗinta. Na pasting ɗinta. Sai na pasting, sai na cire waɗannan a +23 ɗin. Kawai sai na zo misali, zan gyara shi. Ko ka zo nan gurin, in ka zo nan gurin za ka danna wannan abun zai maka selecting direct, ko kuma ka shigar da country. Ga Nigeria, ga country code ya riga ya zo. Kawai sai ka danna continue. To a nan sai ka saka name ɗinka, first name, amma ya kasance na jikin legal ID card ɗinka ne. Bari in sa Husna misali, sai na so in sa Aliyu Mar misali, sai na danna continue. Sai in sa date of birth ɗinta ne ita Husna misali, in ce first, sai in sa month misali, in sa 1988 misali, in ban mata haka. Sai in sa address ɗinta na Husna, kawai sai in rubuta abin da na ga dama. Bayan ka shigar da password ka tafi, sai ka zaɓi what is your occupation, sai ka zaɓa misali, sai ka zaɓa abin da misali kake, in student ne, in waye waye, duk za ka zaɓa. Misali kana da aiki, misali in ka zaɓi unemployed sun riga sun sani, to za su tambaye ka dai haka. Gashi nan misali mun zaɓi unemployed. Sai ka zaɓi wane irin ID kake so ka yi amfani da shi, national ID ne ko kuma passport ko driving license. Idan ka zaɓi national ID za su ce ka ɗauki hotonsa. Idan ka ɗauki hotonsa haka misali, ka danna hotonsa misali, za su kai ka gurin da za ka tura. To bayan ka gama komai da komai, shi kenan. Kun gani zai nuna maka misali abin da ya rage: photo of your ID, proof of residence, sai ka bar shi insha Allah. Wannan shine yanda ake wannan. Idan kuma ma ka fita baka ƙarasa ba, za ka iya resume. Misali bari in ce exit now. So still za su nuna ma resume verification. To ina da ID ne da na riga na yi verifying kuma ina aiki da shi. To bari in ko. So kamar yadda kuke gani a wannan application ɗina ne, kuma komai nawa a buɗe yake insha Allah. Announcement hide, na buɗe shi, open announcement. Nan da kuke gani shine na yi selecting euro. Wannan shine farkon abin da zaka fara. Wannan teams automatic ne. Nan support center ɗinsu ne, support request and support waye inda issues. Nan kuma request for feature. Zaka iya rubuta musu ka ce ideas to improve waye, ka ce ya kamata ku sa kaza, ku sa kaza, zaka iya rubutawa aka tura musu a nan gurin. To idan muka zo nan gurin wajen ainihin kamar home nata kenan, kun ga nan wajen funding ne. Use a funding method to make deposit and buy crypto. Nan gurin in za ka yi funding a wannan wallet ɗin shi za ka zo ka shiga. So nan kuma gashi nan wannan gurin shi kuma jumping ne kawai direct in kana so ka sai guri. Make your first purchase and jump into the world of crypto. Kawai ka danna nan buy direct nan. Wannan kuma shine inda zai nuna gurin da na fara nuna mana. Gashi kana da limit and features. Misali in ka danna za ka ga limit ɗin account ɗinka. Misali gashi nan, bari in buɗe mana. Kun ga limit ɗina, buy and sell convert asset enable na riga. Pay with card, kun ga abin da muke nema na arbitrage trading. Idan za ka biya gashi nan pay with card. Sannan cash deposit, za ka iya depositing $100,000 a 100,000 a day. Ga cash out, za ka iya cash out na $100,000 Gashi nan $100,000. Ga crypto deposit, shi kuma wannan unlimited ne. Gashi nan crypto withdrawal, gashi za ka iya withdrawing 500 ne a crypto. To a wannan features ɗin nan. Wannan kuma account detail ne in ka shiga. Kun ga wannan shine public ID ɗina wanda kowa zai iya gani. Wannan username ɗina ba zan iya sharing ɗinsa da kowa ba, don haka kai ma ka kai sharing. Wannan email address ɗina. Wannan kuma a October date ɗin da na buɗe account, gashi account ɗina status ɗin is verified. To wannan shine a bayani. Sai kuma mu koma misali ɓangaren payment method. Ga su nan, in ka buɗe za ka gani, kaga zan iya amfani add a credit or debit card. Nan gurin shine abin da muke buƙata. Nan kuma deposit cash or crypto. To wannan shine abin da zan mana bayani. Misali in ka danna shi haka, za ka zo ka yi adding a card number ɗinka a nan. Za ka zo ka yi adding card, ga sunan katin ka, ga card number ɗin, sannan address ɗinka. Si wannan abun ya zama daidai, ya zama iri ɗaya. In ma ba iri ɗaya ba ne, za ka iya dannawa sai ka yi editing daga wani kati kake so ka yi a adding katin a can. In dai bai yi daidai ba, sai ka yi selecting katin a nan gurin. To yes. Nan kenan. A nan kuma two factors authentication ne za ka iya zaɓa ka saita in sha Allahu. Nan kuma device ne. Sannan yauwa, ga wani abu da zan nuna mana. Kun ga wannan device ɗina ne. Device ɗina ne. To idan har ana tracking ɗinka a nan gurin za ka gani. Kun ga device ɗina is approved. Za a nuna maka IP address ɗin, za a nuna maka komai kamar yadda na mana bayani a can. Kun ga device ɗina IP address ɗin kala kala yana canjawa. Ga IP address 197.12YY wanda aka bani. Sannan still sai suka ƙara mana assigning wani IP address ɗin a wannan dai device ɗin, gashi 102.91.5.20. Sannan ga device wannan IP address ɗina na Chrome. In ka kula da wannan Chrome ɗin da wannan kusan ɗaya ne. So in na fita daga wannan na yi login, duk a waya ɗaya za su ba da IP address a guda ɗaya. To akwai public IP, akwai kuma normal IP address ɗin in sha Allahu. So wannan kenan. To ta yaya za mu yi amfani da ita wannan abar a mai selecting kati? To amma before nan ga currency, bari ku duba in da hau kan currency ku gani. To kun gani duk waɗannan currency ɗin babu wanda ba za mu iya depositing kuɗi da shi ba. So wannan feature ɗinta tana da abubuwa wanda ya fi na CDC, sannan ya fi ainihin na ita wannan Wise ɗin da muke amfani. Duk waɗannan da kake gani kowanne za ka iya amfani da shi a kai depositing kuɗi. Kowanne za ka iya amfani da Swiss francs, za ka iya amfani da US dollar, za ka iya amfani da euro, za ka iya amfani da Canadian dollar, za ka iya amfani da pound sterling, za ka iya amfani da Australian dollar AU kenan, ga Japanese yen. Kowanne za ka iya amfani da shi ka yi a depositing. So mostly in dai wannan ne, misali yanzu gashi nan bari in zaɓi euro in bar shi akan euro saboda a mun fi ganewa. So gashi nan, nan kuma a wannan gurin, nan gurin gashi mun yi bayanin nan, mun yi bayanin nan, mun yi bayanin wannan. To wannan a nan ne ake siya da siyarwa. Gashi nan send and buy. To idan dai nake so, gashi nan kun ga abin da ya nuna mun: buy crypto with cash, sell crypto for cash. Kun gani nan buy zan siya da kenan, ni zan bayar sai a bani. Nan kuma ni zan siyar sai a bani kuɗi. Nan kuma in za ka converting asset daga wani crypto ɗin zuwa wani. Nan kuma in za ka yi deposit cash or crypto a wannan. Nan kuma za ka withdrawing ne. To kaga in dai za mu yi misali za mu siya da cash, sai mu danna wannan na saman nan. Wanne muke so mu siya? Za mu siyi Tether USD, sai mu danna kawai. Na guda nawa muke so? Misali 15. Sai ka zo ka danna. Yakan ta ɗan maƙale. Sorry. Gashi nan sai mu zo mu danna. Misali sai mu sa 50 misali ko 20, sai ka ce pay. In ka sa amount ɗin, kun ga USDT muke so, sai ka zo nan gurin sai ka ce pay with, sai ka danna wannan ɗan arrow ɗin da ya kalla, sai ka taɓa shi. To gashi nan zai baka option add card ko kuma deposit da cash, sai ka ce pay with card, sai ka danna. To a nan gurin sai ka sa card number ɗinka, sunan katin ya kasance wannan card number. Kawai da ka sa card number ɗin, misali bari in gwada sa wani sai ku gani. To kun ga yanzu na riga na yi a saka katina. To yanzu CVV zan saka, zan tura shi. Ok, yanzu sorry, ba CVV kai, zan sa expiry date ɗin jikin katin 11 4 4 misali gashi nan, sai na danna continue. To a nan zan saka CVV ɗina sai in shigar da shi. Kun ga na riga na saka CVV, sai in danna done. To.
To yanzu za su ce ne adding kati za su ɗin nawa. Yanzu gashi nan kuna gani ana adding card ɗin nawa. In dai zai yi, za su yi adding ɗinsa. Idan kuma ba zai wato kun ga "Card is saved and ready to use." Card ɗina is added. To wannan shine a ƙarshen bidiyon da zan nuna mana. Nan gaba kuma insha Allah zan nuna mana katin da ake amfani da shi wanda yake hawa, sannan kuma wanda zaka ɗora ka siyi a wannan crypto a cikin wannan aba mai albarka insha Allah. Kar ku manta kuna tare da Auwal Ali Umar, kuma ni ne wannan mamallakin wannan channel. Sannan still in kana da interest akan shiga wannan group namu na Arbitrage Trading, za ka iya taɓa tuntuɓa ta akan 070636940 38. Sannan kuma zan ajiye muku link na joining demo group shi ma na WhatsApp, saboda karuwa da wasu abubuwa da waye. Inda kuma kana da interest na VIP, still za ka wannan. Kuma kar ka manta ku danna mana like da subscribe da kuma alamar ƙararrawa ko da in sabon abu ya zo kamar wannan. Sannan duk wani issue dama na gaya mana muna tattauna shi ne a cikin group. Kar ka tambaye ni ya kati yake, ya kaza kaza, dan bana faɗa a cikin bidiyo saboda bankuna suna ainihin monitoring abubuwanmu da kuma tsaro, kar a je a blocking hanyoyin da wasu abubuwa. So still dai na ƙara gaya mutane ku kasance da mu. Alhamdulillah.